Can kamar Hussein, bisa ga dukkan alamu yaƙi za a yi, gashi kuma na gaji da yaƙi.
Wancan Zuhair ne, a je a ce ina son magana da shi.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikumussalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu.
Haƙiƙa ni ɗan aike ne. Ya Zuhair, ka zo, Imam Hussaini yana kiranka.
Kai, sai dai kuma na gaji da yaƙi.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ai da ka je ka ji abin da zai faɗa maka, idan ya so sai ka dawo.
Shi kenan. Assalamu alaika ya Aba Abdullah.
Amin wa alaikum salam ya Zuhair.
Ina son na sanar da ku wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin mun je yaƙi kuma Allah ya ba mu nasara. Sahabbai suna ta ɗiban ganima, suna farin ciki. Sai Salman Farisi ya ce, shin kuna murna da wannan ganima da kuka samu? Sai suka ba shi amsa suka ce, na'am, mun yi murna ƙwarai da wannan ganima da muka samu. Sai ya ce, da ɗayanku zai riski ɗaya daga cikin shugabannin gidan aljanna, wato Al'imam Hussein alaihi salam, kuma ya yaƙi tare da shi, to da wannan ganima da zai samu sai ta fi wannan ganima da kuke murnar samunta a yanzu. Idan shin kuna gani na riske shi, kuna ganin zan yi asarar wannan ganima? Ni yanzu na shirya tafiya, idan har da wanda zai biyo ni mu tafi, to ya bi ni mu tafi. Da ranmu da dukiyarmu fansa ne ga Imam Hussein alaihi salam, kuma ba na son wani abin ƙi ya same ki ta dalilina. A halin yanzu na sake ki.
Duk wata jarabawa da za ta same mu, in dai a sanadiyyar su Imam Hussein ne, Na yarda da ita.
Ki sani, ba wai na sake ki domin ba na son ki ba, ko kuma don kin mini wani laifi. Na sake ki ne domin kada wani abu cutarwa ya same ki ta dalilina. Ga wannan, ni yanzu ina mai yi miki bankwana domin in na tafi ba za lallai ki sake gani na ba.
To, ina roƙonka da kada ka manta da ni a ranar alkiyama a wurin kakan Husaini, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kada ka manta da ni a cikin mutanen da za ka ceta. Sannan ina yi maka addu'a, Allah ya baka nasara, Allah ya taimake ka. Kuma ina roƙonka da kada ka taƙaita wajen taimakon Imam Hussein.
Ga irin warkunan na muku, kada ku bari wani abin cutarwa ya same ta. Ina roƙon ku da ku kai ta gaban ahalinta lafiya.
Oh.